Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya sanar da rasuwar abokinsa tun na yarinta, Yakubu Sala. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon abokin mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar wadda suka yi kurciya tare, Yakubu Sala, ya riga mu gidan gaskiya. Marigayi Yakubu Sala, wadda shine Shatiman Mubi, ya kasance abokin siyasa ga Atiku Abubakar na tsawon lokaci har zuwa rayuwarsa. Atiku ya tabbatar da rasuwar dattijon kuma ɗan siyasa a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis 9 ga watan Oktoban 2025. Ɗan siyasar ya bayyana alhini da bakin ciki kan rasuwar abokin da suka yi kurciya kuma abokinsa na siyasa da dogon lokaci, Yakubu Sala. Tsohon ɗan takarar shugaban kasa a inuwar PDP ya ce sun fara abota tun lokacin da marigayin yake karatu a makarantar sakandare na gwamnati da ke garin Ganye. "Zuciyata ta karye da na samu labarin rasuwar abokina tun ina yaro kuma abokin siyasa na dogon lokaci, Yakubu Sala Shatiman Mubi," in ji Atiku. Ya ce marigayin ya yi kyakkyawan aiki wajen hidimar jama'a, yana mai bayyana cewa yana riƙe da makamai da dama a ƙasar nan. Atiku ya ambaci wasu daga cikin makamai da marigayin ya riƙe, ciki har da shugaban Lake Chad Research Institute da kuma daraktan hukumar kula da iyakokin Najeriya. Bayan kammala aikinsa na gwamnati, Atiku ya bayyana cewa Yakubu Sala ya shiga harkan kasuwanci, musamman a fannonin harkokin sadarwa. A nan ne aka naɗa shi a kwamitin gudanarwa na tashar na Gotel TV da kuma rediyo mallakar Atiku Abubakar domin amfani da kwarewarsa. Atiku ya kuma yi wa marigayin addu'a Allah ya gafarta masa kuma ya baiwa iyalansa hakurin juriyan wannan babban rashi da suka yi. "Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya bawa iyalansa, abokansa da duk masu jimamin rasuwarsa haƙuri da juriya. Allah ya ji kansa ya bashi hutu hana har abada. Sai mun sake haɗuwa. Yakubu Margayi Yakubu Sala ya bar babban gado na sadaukarwa, aminci da jajircewa ga ci gaban ƙasa, in ji Atiku Abubakar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.